Lalle ya kamata mu ban kwana da shirka, ya kamata mu watsar da shirka, ya kamata mu fito na fito da shirka, mu yaƙi shirka, mu raba kanmu da shirka, mu raba ƴan uwanmu da shirka, saboda shirka shine haɗa Allah da wani a wajen bauta. Allah ta'ala shi kaɗai ya halitta, shi kaɗai ya mallaki halitta, shi kaɗai yake gudanar da halitta, shi kaɗai ya cancanci a bauta masa subhanahu wata'ala, ka haɗa shi da kowa. Wanda za a haɗa shi da shin nan, kowaye za a haɗa shi da Allah bai kamata ba. Yanzu ya kamata a bauta wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama? Ya kamata a bauta Annabi Isa alaihi salatu wasalam? Ya kamata a bauta Annabi Isa alaihi salatu wasalam? Ya kamata a bauta wa annabawa? Bilhassani ma annabawa sun zo ne su hana bautar kowa sai Allah. Aikin annaba kenan gaba ɗaya. Ani ibudullaha malakum min ilahin gairu. Walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an ibudullaha wajtanibu tagut. Faminhum man hada Allah wa minhum man haqa alaihi dalal. Sai ce ma arsalna min qablika min rasulin illa nuhi ilaihi annahu la ilaha illa ana fa'budu. Walaqad ma arsalna min qablika min rasulin. Allah ce duk wani annabi da na aiko kafin zuwanka saƙonsa ɗaya ne. Ku bauta wa Allah shi kaɗai, kar ku haɗa shi da abokin tarayya. Saƙon annabawa kenan gaba ɗaya. To menene tarayyar nan ne? Kullum ana cewa ka ai tarayya, ka ai tarayya. A'a, abin da ake nufi duk wani abin da aka kira shi bauta, bauta kada a yi shi ga kowa sai ga Allah. Yanzu za mu yi sallah, dukkaninmu duniya an haɗa kan cewa in za a yi sallah wa ake wa sallah? Allah. To wa zai koyar da sallah? Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shi zai koyar da sallah, amma sallah wa za a wa? Allah. Wa za a wa azumi? Amma wa zai koyar da yadda za a yi azumi? Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa ake wa haji? Allah. Amma wa zai koya mana yadda za mu yi hajin nan na Allah? Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa ake wa zakka? Allah. Amma wa zai koyar da mu yadda za mu yi zakka? Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa ake fuskanta da tauhidi da bauta? Wa zai koya mana yadda za mu bauta wa Allah? Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To shine la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah. Da za ka cire sunan Allah a nan ka sa sunan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, duk musulmin duniya sun yaƙe ka. Kuma ka gwada ka gani. Ka ce kai yanzu kalmar shahada ka ta koma la ilaha Muhammadu, la ilaha illa Muhammadu. Ka ga yadda za a yi ca kanka. Saboda kowa ya yarda cewa la ilaha illa Allahu, dole sunan Allah ne zai zo a nan. Kowa ma haka yake faɗa, la ilaha illallahu, la ilaha illallahu Muhammadun Rasulullah. In an zo wajen manzanci kuma sai a ce Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kenan wanda zai koyar da saƙon, wanda ya zo da saƙon, wanda za a koyi saƙon a gurinsa shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya za a yi bauta? Annabi Muhammad zai koyar. Wa za a bautawa? Allah za a bautawa. Shine la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah.